Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazim. Insha Allah idan lokacin yayi ni da kaina zan same ka. Shikenan, Allah ya nuna mana. Ya faɗa haɗi da yi wa motar ki suka ci gaba da tafiya, babu wanda ya sake magana a cikin su har ya kawo Eko. Wani ya yi wa mai gadi ya buɗe mishi ya shiga ciki. A tare suka fito suka nufi ciki, elevator suka hau zuwa inda ofis ɗinsu yake. Suna zuwa inda ofis ɗin yake, ta juya ta nufi nasu ofis. Dakatar da ita yayi ta hanyar faɗi, "Me yasa ba za ki ofis ɗina ba yau? Ko dan saboda maganar da na yi miki?" "A'a, wani abu zan yi na dawo." "Kin tabbata za ki dawo?" "Eh, insha Allah." "Okay, ina jiran, kar ki shanya ni." "Insha Allah." Take ya faɗa yana juyawa ya nufi ofis ɗin shi. Shazim zaune yake a ofis ɗin shi, jikinsa sanye da suit black color, ba ƙaramin fito da kyan shi suka yi ba. Beautiful face ɗin shi manne take da glass, fuskar nan ɗaure ta kamar wanda ya samu saƙon mutuwa. Tarin files ne a gaban shi yana aikin dubawa. Wayar shi ta fara ringing. Glass ɗin idon shi ya cire ya ajiye gefe, wayar da ke ta faman ruri ya jawo. Duba mai kira nashi yayi. Mansur shine ke kira. Rabon da su yi waya tun zuwan da yayi Fina ta tafi gidan ƙawarta don kar ya koma da ita. Tun bayan da ya tafi sau ɗaya suka yi waya saboda fushin da ya yi da Shazim ɗin akan Fina. Sai yau ya sauke fushin da yake yi da shi ya kira shi. Dan yatsa na fuska Shazim ya yi haɗi da picking call ɗin, ya ƙara wayar a kunne. Shiru ya yi bai ce komai ba. Jira yake sai Mansur ya fara magana, shi ma Mansur ɗin shiru ya yi. Ƙarshe dai Shazim ya gaji jin shi ma Mansur ɗin ya yi shiru har zai yi rejecting. Ya ji muryar Mansur na faɗin, "Yanzu Shazim ba za ka iya yi min sallama ba? Jira kake sai na fara yi maka? Na rasa me yasa kake haka Shazim. Idan ni ban yi maka ba, kai me zai hana ka yi min tunda kai ka fara kira na? Okay, tunda ni na fara kira ni zan yi maka sallama. Ni dai idan baka da abin faɗa mai muhimmanci zan kashe waya, dan ni ina da abin yi."
Shazim ne kake faɗa ma haka saboda na kira ka? Banza Shazim ɗin ya yi mishi bai ce komai ba. Ran Mansur ba ƙaramin ɓaci ya yi ba, har ya yanke shawarar katse kiran kuma ya yi alƙawarin ba zai ƙara kiran shi ba. "Okay, sai an jima," Mansur ya faɗa. "Okay." Shi ma kawai abin da Shazim ɗin ya ce haɗi da yin rejecting kiran. Murmushi ya saki, ya san dole Mansur ya sake kiran saboda baya iya yin dogon fushi da shi. Wannan ma abin da yasa ya daɗe bai neme shi ba, ran shi ne matuƙar ɓaci ya yi mishi haka ne dan ya nuna mishi bai ji daɗin abin da ya yi mishi ba. Aikin gaban shi ya ci gaba da yi. Kamar daga sama kuwa sai ga kiran Mansur ya ƙara shigowa. Ƙayataccen murmushi ya saki yana faɗin, "Allah sarki ɗan uwana." Picking call ɗin yayi ya kara wayar a kunnen shi yana faɗin, "Lafiya ka sake kira na?" "Ban sani ba," Mansur ya faɗa. Muryar shi ce da alamun ɓacin rai. Saura kaɗan Shazim ya kwashe da dariya, amma sai ya maze bai ce komai ba. "Okay, to sai an jima," ya faɗa zai yi rejecting call ɗin. Rufe shi da masifa Mansur ya yi, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. "Shazim, wai me ka ɗauki kanka ne? In ban da tsabar ka raina min wayo, na kira ka ka kashe min kira kawai dan ka ga na damu da kai shine zaka riƙa min abin da ka ga dama? Yanzu dama abin da yasa na kira ka ni kenan kawai dan ka min faɗa. Ban sani ba, dan rainin hankali, saboda ka san dole na sake kiran ka shine kai rejecting." "A'a, kai ne fa ka ce min sai da safe, alamar mun gama waya kenan." "Wallahi ka raina ni Shazim." "Ni na isa na raina ka? Kai ne dai kake ganin kamar na raina ka, amma ni ban raina ka ba. Ya kake? Lafiya lau Mansur, ya Abuja?" "Alhamdulillah. Kwana biyu ka manta da ni ko?" "A'a, ni ban manta da kai ba. Yayi kyau. Ya sa amman mu? Kwana biyu ba mu yi waya da ita ba." "Lafiya lau take. Kai ne ai yanzu mutuncin ka sai a slow. Kai har kana da bakin ce ma haka? Eh man, kirkin gare ka yanzu ko ɗan rainin wayo." Hira suka shiga yi kamar ba su ba ne ke faɗa. Hidaya tattaunawa suke ita da Maryam a ofis ɗinsu, su kaɗai ne ba kowa. "Maryam, ni ban san yadda zan yi ba, ya takura, gashi zuciyata har yau ta ƙi na'am da shi." "Hidaya, ina so ki kwantar da hankalinki, tunani akan wannan lamarin. Idan kika bari dakta ya subuce miki, zaki yi wuya ki samu kamar shi a wannan zamanin." "Maryam, shi yasa nace ki bani shawara." "To ni dai yanzu shawarar da zan baki ita ce kawai ki amince mishi, dan wahalar da kanki kawai zaki yi akan Shazim, kuma ba lalle ki samu kamar dakta ba." "Maryam, haka ne, amma har yanzu zuciyata ta ƙi na'am da shi kwata-kwata, bana jin son shi a raina." "Hidaya, duk wannan ba damuwa ba ne, insha Allah idan kika amince mishi zai nuna miki soyayya da za ta saka ki faɗa tarkon son shi ba tare da kin sani ba, saboda dakta ba ƙaramin son ki yake ba, duk wani abu da kike so zai yi miki. Amma idan kika ce zaki faɗa mishi abin da zuciyarki ke raya miki, zaki sa kanki cikin halin da kin sani. Tunda kika ga Allah bai baki Shazim ba, ƙarshen ta ba alkhairi.
Ba ne a rayuwarki. Haka ne Maryam, amma ban san taya zan iya cire son Shazim a zuciyata ba. Son Shazim fa dole ki cire shi. Wayya kike mai da hannun agogo baya ne? Hidaya, da Allah ki daina maganar Shazim idan muna maganar dakta. Maryam, ina son ki fahimce ni, kin san yadda nake son Shazim, amma me yasa kike faɗa min haka? Hidaya, na san yadda kike son shi, kuma fitar da shi a zuciyarki abu ne mai wuya, amma ina son ki daure ki fitar da shi din, ko da ba duka ba, ki ɗan yi gefe da shi, ki ba dakta dama. Na san insha Allah zai mantar da ke duk wani ɗa namiji a duniyar nan. Insha Allah zan kwatanta yin hakan, ki taya ni da addu'a. Yauwa ƙawata, haka nake son ji. Insha Allah zan taya ki da addu'a, da izinin Ubangiji komai zai wuce. Amin. Amma Hidaya, me zai hana ki nemi shawarar Umma? Ita ma na san za ta baki shawarar da ta dace. Maryam, ina jin kunyar yin wannan maganar da Umma. Umma mahaifiyarki ce, me yasa zaki ji kunyarta? Ki daure ki faɗa mata, na san za ta baki shawara mai kyau wacce za ta amfane ki. Shikenan Maryam, na gode, zan yi abin da kika ce insha Allah. Kar ki damu. Jinjina kai Hidaya ta yi tana faɗin insha Allah. Yauwa, ki tashi ki je ofis ɗin shi, na san yana can yana jiran ki. Kar ki sa ya fara tunanin ko dan maganar da kuka yi da shi ne yasa ba za ki je ba. To shikenan, bari na je, ta faɗa tana miƙewa. Bari ni ma na fita. Okay, mu tafi tare, sai ki tsaya ni na wuce. Okay Maryam ta faɗa. A tare suka fice daga ofis ɗin. Maryam ta tsaya a reception, ita kuma ta wuce. A bakin ƙofar ofis ɗin ta tsaya, knocking ta shiga yi amma shiru, ba a bata izinin shiga ba. Ta jima tana knocking amma shiru. Yanke shawara kawai ta yi akan ta shiga. Ta ga ko lafiya yake ana knocking baya ji. A hankali ta tura ƙofar ta shiga. Kamshin daddaɗan turaren shi ne ya gauraye da sanyin AC ya daki hancinta. Dan limshe ido ta yi, bakin ta buɗe, da sallama ta shiga. Zaune ta hange shi, ga files a gaban shi, amma hankalin shi baya kan ya lula duniyar tunani, ko sallamar da ta yi bai ji ba. Zuba mishi ido ta yi tana kallon sa, ta san ba zai wuce saboda ita ya shiga wannan yanayin ba. Har take mishi sallama bai ji ba. Wani tausayin shi ne ya kama ta. Lalle maganar Maryam ba ƙaramin so dakta yake mata ba. Sake yi mishi sallama ta yi amma still bai ji ba. Hakan yasa ta ƙara sawa gaban desk ɗin shi tana ɗan bubbugawa da ɗan ƙarfi yadda ta san zai ji ta. Da sauri ya ɗago yana kallon ta. Ajiyar zuciya ya sauke yana faɗin, sai yanzu kika shigo? Eh, na shigo ne ina ta sallama amma hankalinka baya tare da kai. Fatan dai lafiya? Lafiya lau, me kika gani? Tun ɗazu nake maka knocking baka ji ba, sannan na yi sallama ita ma baka ji ba. Me yake damun ka ne? Na ce miki ba komai, kawai dai ina duba wasu files ne. Ba dan ta yadda da abin da ya ce mata ba. Shikenan. Neman wurin zama ta kan sofa ta zauna. Shiru ofis ɗin ya ɗauka kamar ba kowa a cikin shi. Katse shirin nasu yayi ta hanyar cewa, na sa a kawo maka kofi ne? A'a, na ƙoshi. A'a, gaskiya ki bari kawai na sa a kawo mana, ya faɗa yayin da yake jawo landline yayi dialing wata namba. Bugu ɗaya aka yi picking. Kofi shine kawai abin da ya ce. Ya rejecting, ya ajiye wayar. Aikin da ke gabansa ya ci gaba da yi. Fina kuwa zaune take bakin gadonta, waya ce kare a kunnenta, da alama waya take mai muhimmanci saboda yadda ta nutsu tana sauraron wayar da take. Kina ji na ko? Yanzu nake son ki je ki amso kayan dan ina so ki fara aiki da su tun yanzu. Kin ga lokaci na ƙurewa. Insha Allah anti, yanzu da mun gama waya zan tashi na je, amma fa ban gane kwatancen fa, sake min. To zan sake miki, idan ma baki gane ba ki kira ni idan kin je unguwar. To anti, amma ya zan yi aiki da su? Ki bari idan kin amso zan yi miki bayanin yadda ya kamata ki yi amfani da su. Fata na dai dan Allah sa nutsuwa ki yi amfani da su kamar yadda zan faɗa miki. To shikenan anti, insha Allah zan yi kamar yadda kike so. Yau Fina, yanzu ki tashi ki shirya, idan kin gama sai ki kira ni. To anti, ta faɗa haɗi da tashi daga bakin gadon. Sai kin kira ni anti Uwani, ta faɗa haɗi da yin rejecting kiran. Toilet Fina ta nufa, bayan kamar minti 5 ta fito jikinta ɗaure da tawul iya gwiwa. Wardrobe ɗinta ta nufa, kayanta da za ta sa ta ɗauko riga da skirt na atamfa. Wurin dressing mirror ta nufa, shaf shaf ta shirya cikin kayan. Masha Allah, kayan sun yi matuƙar yi mata kyau. Wurin wardrobe ɗin ta koma ta ɗauko gyalen da za ta sa kayan, ta dawo wurin dressing mirror ta yafa, sannan ta ɗauko takalmi da jaka wurin da ta ajiye wayarta ta koma number anti Uwani ta laluba ta yi dialing, tana fara ringing anti Uwani ta yi picking. Har kin shirya? Eh anti, na shirya. Yauwa, in jin dai hijabi kika sa? A'a anti. A'a, maza ki sa hijab, bana son kowa ya ga kayan da zaki amso. Kin ji ko? To anti, ta faɗa yayin da take zuwa bakin wardrobe ta buɗe hijab ɗinta kwara ɗaya a duniya, shi ma ta ɗinka shi ne saboda ɓadda kama. Jawowa ta yi ta sa har ƙasa hijab ɗin ta kai mata. Ɗaukar jakarta da wayarta ta yi ta kara a kunne tana faɗin, anti, na canja. Yauwa, to sai kin dawo. To anti. Rejecting kiran ta yi ta saka wayar a jaka ta fice. Bedroom ɗin Ammi ta nufa, a bakin ƙofa ta tsaya ta yi mata knocking. Izinin shiga Ammi ta bata daga ciki. Tura ƙofar ta yi ta shiga, a tsaye ta samu Ammi fitowar ta kenan daga wanka. Fina, sai ina haka kin sha hijab har ƙasa? Zan je ne na ɗan amso sako gidan su wata ƙawata, anti Uwani ta ba da a kawo min. Amma dai gidan kusa ne ko? Eh Ammi, kusa ne ba nisa. To shikenan, amma duk da haka ki yi sauri kar ki daɗe, kin ji? To Ammi, insha Allah. Yauwa, sai kin dawo. To, ta faɗa haɗi da ficewa ta bar ɗakin. A compound ta ci karo da Nures zai shigo ciki, harara ta watsa mishi haɗi da jan tsaki. Bai ma san tana yi ba har yayi shigewar shi ciki. Ta nufa ta fice daga gidan, sai da ta kai ƙarshen layin tukun ta samu abun hawa. Wata anguwa ce irin ta masu rufin asiri sosai. A bakin wani layi ta ce mai Nafef ɗin da take.
Ke ciki yayi fakin yayi tunani ta fara, wai ina ne gidan ma? Wayar ta ke cikin aljihun jaka ta ciro lambar Anti Uwani ta shiga dialing, tana picking. Gaishe da ita tai tana faɗin, "Anti, na zo unguwar amma ban san ina ne gidan ba." "Kar ki damu, bari na kira ta, na tura mata da lambar, za ta kira ki da kanta ta yi miki kwatance." "To anti," ta faɗa haɗi da yin rejecting kira. "Hajiya, ki sallame ni, ni na wuce," mai Napep ɗin ya faɗa. Kallon mai Napep ɗin tai tana faɗin, "Dan Allah ka ɗan yi haƙuri, yanzu za a min kwatancen gidan." "Okay, ba damuwa hajiya," mai Napep ɗin ya faɗa. Fitowa ta yi daga cikin Napep ɗin tana ƙare ma unguwar kallo. Ringing wayarta ta fara, da sauri ta yi picking, bakin ta ɗauke da sallama. Gaisawa suka yi da wacce ta kira ta. "Dama mun yi waya da Hajiya Uwan, ta ce min da baki kwatance ko?" "Eh anti." "Okay, abun hawa zaki zo ko kawo ki za a yi?" "A'a, abun hawa na hau." "Okay, ba shi wayar sai na yi mishi kwatancen." "To," ta faɗa haɗi da miƙa ma mai Napep ɗin wayar. Kwatance matar ta yi mishi kuma aka samu sa'a ya gane. Miƙa ma Fina wayar yayi, cikin Napep ɗin ta koma. Ki yayi mata suka bar wajen. Cikin unguwar suka ƙarasa shiga, sai da suka yi tafiya mai ɗan nisa, a bakin wani ɗan matsakaicin gida mai Napep ɗin yayi fakin. Fitowa ta yi ta sallame shi, ki yayi ma Napep ɗin shi ya bar unguwar. Wayar ta ciro za ta sake kiran matar, sai ga wata matashiyar budurwa ta nufo inda take. "Assalam, ya kike?" budurwa ta faɗa. "Lafiya lau," Fina ta amsa mata. "Fina ko?" budurwar ta ce. Jinjina mata kai Fina ta yi alamar eh. Murmushi ne ya bayyana a fuskar matashiyar. "Ashe dai zan iya gane ki." Murmushin yaƙe Fina ta tana faɗin, "Allah sarki, sunana Aisha, mama ce ta ce na zo na shigo da ke, mu je ko?" "Okay," Fina ta faɗa. Gaba Aisha ta, Fina na biye da ita a baya. Wannan matsakaicin gidan da suke tsaye a ƙofar shi suka nufa. Aisha sai jan Fina take da fira, ita kuma tana ji kamar bata ji ba. Da sallama suka shiga gidan. Ba laifi, gidan yana da kyau duk da yake ƙarami. Falon gidan suka shiga, bakin su ɗauke da sallama. Wata hamshakiyar mace ce suka samu zaune kan sofa, su atamfofi ne da jikunkuna na zamani har da laces a gabanta zube, tana aikin bubbuɗe su, wasu tana zuba su a leda, yayin da wasu matasan 'yan mata guda biyu ke zaune a ƙasa kan kafet suna taya zuba wasu kayan a leda. Ɗagowa matar ta yi tana amsa sallamar da Fina ta yi. Aisha ce ta ce mata, "Mama, kin dai gani ko? Na gane ta amma ita bata gane ni ba." "In banda abinki Aisha, ta ya za ta gane ki? Ba fa Ilham bace ita." Fina bata taba zuwa Kurfi ba. "Okay, wallahi duk kallon Ilham nake mata da yake suna kama." "To ba ita bace wannan, Fina ce." "Okay, mu shiga ciki ki zauna, kin yi tsaye," Aisha tana faɗa. Matar ce ta ce, "To ko kin ga mun baza kaya ko?" Murmushi Fina ta tana faɗin, "Ba komai anti, ina wuni," ta faɗa yayin da take neman wurin zama kan sofa ta zauna. "Lafiya lau Fina, ya sa Hajiya Aisha da Shazim? Yana nan kuwa?" "Yana nan." "Allah sarki, na kwana biyu ban gan shi ba. Yana nan kuwa?" "Masha Allah. Aisha, kawo mata ruwa." "To," Aisha ta ce ta nufi kicin ɗinsu. Da hira matar ta yi ta jan Fina duk akan Shazim har Aisha ta dawo hannunta ɗauke da tire da ta jera Fina ruwa da lemo a gabanta, ta zo ta ajiye mata. "Thanks," Fina ta faɗa, ruwa kawai ta ɗauka ta sha. Tashi matar ta yi tana faɗin, "Bari na zo." Wani ɗaki ta shiga, bayan kamar minti 5 sai ga ta fito da wata jaka mai ɗan girma, gaban Fina ta zo ta ajiye mata. "Gashi nan saƙon da Uwani ta ba da." "Na gode," Fina ta faɗa haɗi da tashi ta ce, "Ni zan wuce anti, yamma na yi." "To shikenan, zan ba Aisha nan baki don ku rinka gaisawa." "To ba damuwa, sai da safe. Allah ya kai mu, bari na ɗan taka miki," Aisha ta faɗa tana ɗauko hijab ɗinta da ke kan sofa ta bayan Fina suka fice. A Abuja kuwa, gidan gonar Matawalle haɗaɗɗen gidan gona ne na ji da faɗa. Ire-irensa a cikin ƙasar nan ƙalilan ne. An zuba dukiya sosai wajen gina, kamar irin ba a san ciwon ta ba ko irin a bola ake tsinto ta. Tun daga bakin gate ɗin gidan securities ne ta ko ina ke kai kawo, haka ma cikin gidan securities ne ta ko ina, kowanne hannunsa a riƙe da bindiga. Wasu manya-manyan motoci ne fake a parking lot ɗin gidan gonar. Akalla motocin za su kai guda 20 banda na security da ke fake su ma a wani parking lot. Tsuntsaye ne ke yawo a cikin gidan gonar masu ɗaukar hankali, wasu idan aka faɗa maka kuɗin su da aka saye su sai ka riƙe baki. Ga wani ƙaton garden mai ɗauke da shuke-shuke masu matuƙar ɗaukar hankali da sha'awa. Wani ɗan madaidaicin gida ne daga can cikin garden ɗin, rabi da kwatar gidan gilas ne, kana iya hangen mutanen da ke cikin gidan, amma idan ana magana a zai yi wuya ka iya jin me ake cewa. Kutsa kai na yi cikin gidan saboda hango mutane da nai. Wani haɗaɗɗen falo ne na ji da faɗa, an ƙawata falon da expensive furnitures, ga dogayen labule mai matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Ƙamshi ne ta ko ina ke fitowa a cikin falon, baka jin komai a falo sai ƙarar AC. Falon ya ji abubuwan more rayuwa. Manyan mutane ne zazzaune akan kujerun da ke falon, kujera ɗaya ce babu mutumi a kanta, da alama taro suke. Aƙalla za su kai su 10 a falon, kowannen su na cikin shiga ta alfarma. Manyan mutane ne masu faɗa a ji a cikin ƙasa da wajen ƙasa. Fatar jikinsu wacce ta haɗu da hutu. Makanta abin kallo ce, bare a je ga tsadaddun suturin da ke jikinsu. Kai ka san naira ta yi kuka a nan, wasu a Najeriya suke da zama, wasu kuma daga wasu ƙasashen suka zo. Abubuwan ci da sha ne a gabansu maƙil. Fuskar kowannensu a ɗaure take, babu alamar rahama a kanta. Sun yi shiru, kowa da abin da yake sakawa yake kwancewa. Akalla sun shafa kusan mintuna 40 a haka ba tare da wani ya ce da ɗan uwan shi ƙala ba. Wani dattijo ne a cikin su wanda daga ganin shi zai iya
Girmarsu duka. Gyaran murya yayi, duka a tare suka ɗago suna kallon shi. Cikin muryar dattako da izza ya fara magana. Wannan shirin da muke ba shine mafita ba. Kowa nake son ya kawo shawarar abin da ya dace ta yadda za mu bullo wa al'amarin. Ɗaya daga cikin su ne ya ce, haka ne mai girma Matawalle, amma ai matsalar a nan ita ce har shi wanda muke tunanin za mu iya samu galaba a kan shi cikin sauƙi ya nuna taurin kai. Wanda ke kusa da wanda ya magana ne ya ce, ai da matan da boss ya sanar da ni kayan suna hannun wannan yaron, na san cewa sai mun sha artabu da shi, amma akwai mafita. Mecece mafitar? A kagare Matawalle magana saboda ya kagara ya ji sun samu mafita. Dan nisawa ya ce, abin da nake ganin kawai mu sake amfani da damar da muka yi amfani shekaru da dadewa kawai, ko kuma mu bari sai INA ya zo, tunda ya fi mu sanin halin shi nesa ba kusa ba, kuma a wancan lokacin ma shi ya kawo mana waccan shawarar. Ni a gani na wannan ce kaɗai mafita, amma ya kuka ce? Tabbas ka kawo shawara mai kyau, matsalar INA da bai samu halartar taron ba. Matawalle ne ya ce, zan sanar da shi komai muka tattauna, kuma na san zai fahimta duk da baya tare da mu. Wai dan Allah shi baya son kuɗi ne da ba za mu bashi maƙudan kuɗi ba don ya yi mana abin da muke so ne? Dariya Matawalle ya kwashe da ita yana kallon wanda ya magana. Wani ne ya ce, lallai Alhaji Tahir baka san wane ne shi ba, shi yasa kake wannan magana. Duk wani abu da kake tunanin mun mallaka yana da shi, to ta ya kake tunanin zai amshi kuɗin mu? Kai ba ma wannan ba, ko da a ce matsiyaci ne shi, ina mai tabbatar maka ba zai amsa ba. Shegen taurin kan tsiya ne da shi. To idan shi ba zai amshi cin hanci ba, to na san dole akwai wani na kusa da shi mai shegen son kuɗi kuma wanda zai iya taimaka mana. Bana ji kuna magana akan shi, ba shi kaɗai ba ne. Tabbas ba shi kaɗai ba ne. Mu ma da farko mun yi tunanin wancan zai ba mu haɗin kai, sai dai kash, ya riga da ya hure mishi kunne, ba zai taɓa ba mu haɗin kai ba. Ko ta wurin mahaifiyar shi ba za mu iya samun nasara ba. Wallahi ka ji na rantse maka ba za mu samu ba, dan ina ji har gara shi da ita. To shi ɗayan da za a samu waye wurin ta wurin shi tashi mahaifiyar fa? Wannan ne dai ba mu gwada ba. Ai tun farko abin da ya kamata mu yi kenan, ku samu wani wanda yake da son kuɗi kuma na kusa da shi wanda zai iya taimaka mana. Shikenan, yanzu za mu bi wannan hanyar mu gani, idan ba mu yi nasara ba sai mu bar komai a hannun INA. Haka za a yi kam insha Allah. Da na koma zan sa yara na su binciko min gidan da mahaifiyar tashi take da zama. Wani ne wanda bai taɓa magana ba ya furta haka. To shikenan, hakan yayi, Matawalle ya faɗa. Sai a lokacin suka fara cin abincin da ke gaban su, suna ƙara tattauna yadda za su bullo al'amarin. Wayar Matawalle ce ta fara ringi, hannu ya sa ya ciro ta daga gaban aljihun malum malam ɗin shi. Murmushi ya saki lokacin da ya yi arba da sunan mai kiran shi. Masha Allah, ga INA ɗin nan ma na kira, ya faɗa. Tsit falon yayi kamar ba kowa, sun baza kunnuwa suna sauraron me INA ɗin ya kira zai ce. Picking ɗin call ɗin yayi, a handsfree ya sa wayar. Muryar wayar wanda ya kiran ne ta karaɗe dukkan ilahirin kunnuwansu. Fatan kana lafiya Matawalle. Lafiya lau alhamdulillah, ya aikin? Alhamdulillah, har na dawo gida yanzu ba jimawa. Masha Allah, mu ma yanzu muka gama taron da muke. Na so a ce Matawalle na zo, sai dai aiki ya hana. Kar ka damu, ba komai. Duk wani abu da ya kamata a ce kayi, wakili ya yi shi. Masha Allah, na ji daɗi sosai. Amma wace shawara kuka yanke akan al'amarin? To yanzu dai za mu fara neman dangin shi, abokin shi, mu ji idan za mu yi nasara tana. Idan kuma ba mu yi nasara ba, to dole mu aikata abin da muka aikata shekarun baya. Ba wai na ƙi ta haka ba ne Matawalle, na fi ku sanin ko su waye waɗannan yaran. Bana tunanin ku ta wurin da Ma'aruf za mu yi nasara, saboda yaran kansu a haɗe yake, sai abin da Abdulkadir ya ce shi Abdulmajid ke yi. Kuma gaskiya bana tunanin wani a cikin dangin Abdulmajid zai ba mu haɗin kai, saboda su ma ba ƙaramin ganin mutuncin Abdulkadir suke ba saboda taimakon da ya yi ma ɗansu. Haka ne INA, amma baka tunanin saboda kuɗi za su iya cin amanar shi? Ka san fa kuɗi babu abin da ba sa sawa. Haka ne, amma ni a tunanina ba za su ci amanar shi ba, amma za mu iya gwadawa mu gani ko za mu dace. Ni bana yawan cewa akwai sa hannuna a lamarin, da sai na kira shi har gida na sa ya saki kayan, amma ba zan iya ba gaskiya. Yawwa, abin da wakili ya ce kenan, gaskiya ba za mu mishi magana ba gudun allura ta tono garma. Za mu dai gwada wannan shawarar mu gani. To shikenan, sai na ji ka koda zuwa gobe sai mu ida tattaunawa. Ina gaishe da su Alhaji Tahir. To Allah ya kai mu, suna jin kama. Na gaishe ku kyauta, sai an jima, ya faɗa haɗi da ya rejectin kira. Ajiye wayar Matawalle a gefen sa yana fuskantar wakili ya ce, to kun dai ji abin da INA din ya faɗa muku, ya kuke gani? Hakan yayi gaskiya, daman bai kamata a tunkare shi da wannan maganar ba saboda yaron shegen wayo ne da shi. Yanzu dai shawarar da na ba da ita ce za a yi amfani da ita, Alhaji Tahir ya faɗa. Duka amsa mishi da eh suka yi. To masha Allah, ni zan koma, lokacin tashin jirgi na ya karatu, sai mun sake haɗuwa wani satin, Alhaji Tahir ya faɗa yayin da yake miƙe ma. Tashi su ma suka yi saboda yamma da ta yi sosai. Kowannen su motar shi da ke faki a compound ya nufa bayan sun yi ma juna sallama. Security din su ma motocin su suka shiga, ki suka yi ma motocin suka fice. Masu gadin gidan gonar kawai aka bari. Nuras, wai ina za ka ne kake ta Wannan saurin ne? Ammi ke tambayar Nures da ke ta sauri zai je ɗauko su Aira daga makaranta. Ammi, su Aira zan je na ɗauko. Kwantar da hankalinka, in dai su ne tun ɗazu Fatima ta kira ta ce Iliya ya je ya ɗauko su bayan sallar Isha, suna gidan malam da suke gama lakca. Can gidan suka ce Muhsin ya kai su. Muhsin dai Ammi, wallahi sai na ɓata ran Fatima. Ba na ce kar su ƙara shiga motar shi ba, shine dan ta raina ni za ta ja su su shiga. Kai dakata, wannan fushin duk na menene? Kawai dan ya kai su gidan kaka kake ta da wannan jijiyoyin wuya? Ammi, kin san fa halin Muhsin, ni ba na son yana ɗaukar su, kuma ma ya Shazim idan ya ji wallahi ni zai fara ɓata mara. Nura, wai mutum dan Allah baya tuba ne da zaka ce haka? Kuma ma waye haɗa su da Muhsin ɗin idan ba kai ba? Mutum na tuba, amma wallahi ban da Muhsin, ni na san kowaye shi, kuma ai ko da na haɗa su da shi ban ce ya riƙa kawo su gida ba. Ka yi mishi kyakkyawan zato, insha Allah babu abin da zai faru. Amin, amma sai na je gidan saboda me? Zan ɗauko su Aira sai su su bi su Iliya ya dawo da su, saboda su ba su da alfarmar da zaka ɗauko su ko? A'a Ammi, gani nai za su takura su huɗu a mota. Oke, duk da da kake kai su makaranta baka san da suna takura ba ko sai yau? Dan Allah dai Ammi ki bar ni na ɗauko su shikenan, amma wallahi na ji kayi wa ɗiyata wani abu ka dawo gidan nan sai na ɓata maka rai, ka ji na faɗa maka. Babu abin da zan yi mata insha Allah Ammi. Shikenan, ina gaishe da Ummi da Malam, za su ci insha Allah, ya faɗa yana juyawa ya nufi hanyar fita. Ammi zama ta kan sofa tana faɗin, oh wai ni Fina ina ta shige ne har yanzu bata dawo ba, bari dai na kira ta naji. A bakin ƙofar shiga suka ci karo, saura kiris su bangaji juna. Binta idanu Res ya shiga yi daga sama har ƙasa, mamaki ne ya kama shi, wai yau Fina ce da hijab har ƙasa. Rabawa ta yi ta gefen shi ta shige ciki, taɓe baki yayi ya fice. Motar shi ɗaya bari a compound tun ɗazu ya nufa, shiga yayi ya mata ki ya fice. Direbin yake yana sauraron karatun Alƙur'ani mai girma. A bakin gate ɗin gidan malam yayi horn, mai gadi da ke zaune ya tashi ya buɗe mishi, ciki ya shiga. A compound ɗin parking yayi, sai da ya gama daidaita parking tukunna ya fito. Direct part ɗin Ummi ya nufa dan ya kyautata zata a can zai same su. Kamar yadda ya tunani kuwa a nan ya same su zaune a falo su da Ummi. Bakin shi ɗauke da sallama ya ƙarasa ciki, amsa mishi sallamar suka yi. Fatima na faɗin, ya Nur, ka gaji da jiran mu ne ka biyo hanya? Harara ya watsa mata yayin da yake zama kan sofa yana gaishe da Ummi. Da lafiya lau ta amsa mishi tana faɗin, mai gidan, wannan hararar ta mecece? Ki bar ni da ita kawai Ummi, zan yi maganin ta ne. Ya Nur, ni kuma me na yi da za a yi magani na? Ki bari idan na kama ki za ki ba su labari ne. A'a, ni dai kar ka sake ka taɓa min kishiya. Ehe, Ummi ta faɗa. Aira ce ta gaishe da shi har da Sa'ada tana tambayar shi ya aiki. Aiki alhamdulillah, tun ɗazu nake saurin na zo na ɗauke ku, amma shine kuka taho ba tare da kun sanar da ni ba. Yanzu da Ammi bata sanar da ni ba da shikenan sai na je na yi wahalar banza ko. Na kira wayar ka ne baka ɗauka ba. Ba wani, ka duba ka gani zaka ga miss call ɗina. Bai yarda da ta kira shi ba sai da ya duba wayar tukun ya ga da gaske ne ta kira shi, sannan ya ce, duk da haka dai ba ku kyauta mun ba. Sorry, ba za mu sake ba insha Allah. Allah ya sa shine kawai abin da ya ce yana kallon Ummi ya ce. Mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade